Wannan saƙon ku tura shi direct zuwa ga Malam Sani Yahaya Jingir. Cikin girmamawa da mutuntawa, Malam, za mu gaya maka gaskiya ko za ta yi ɗaci. Muna kuma ba wa mabiyanka haƙuri. Duk kuma wanda ya ji maganar mu ta yi zafi, ba za ya yi haƙuri ba, don uwarsa ya kai mu ƙara kotu. Malam Sani Yahaya, kai ne mutumin da ka fi kowa tallata wannan gwamnati ta Muslim Muslim a faɗin duniya, ba ma Najeriya ba. Duk cikin Jos babu mutumin da ya tsaya tsayin daka domin tallata wannan gwamnati sama da kai. Amma a kwanan nan cikin ɗalibanka za su tafi kasuwa, an tare su, an kashe su. Ko jaje ta social media ba mu ga shugaban ƙasa ya yi ba, ballantana ya ɗauko kafa ya zo. An kashe musulmai a Basa, duka yankinka ne na Filato, ko jajen shugaban ƙasa ba mu gani ba, ballantana ya ɗauko kafa ya zo. An kashe musulmai a Mangu, ko jajen shugaban ƙasa ba mu gani ba, balle ya ɗau kafa ya zo. An kashe musulmai a Barikin Ladi, ko jajen shugaban ƙasa ba mu gani a social media ba, balle ya ɗauki kafa ya zo. Duk duniya babu wanda suke zagin Tinubu irin Kiristocin Jos, babu masu aibata shi, masu zagin wannan haɗaka da kuka yi na Muslim Muslim irin kafiran Jos. Amma yau saboda an taba su, ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya yi tattaki ya shigo cikin garin Jos domin ya jajanta musu, ya ba su haƙuri. Wallahi Malam Sani Yahaya, wannan kaɗai abin kunya ne a wajenka. Cikin girmamawa da mutuntawa, abin da kake ba daidai ba ne. Sannan ku 'yan Najeriya, musamman 'yan jihar Filato, duk musulmin da ya ƙara dangwalawa jam'iyyar APC ya zaɓi wannan gwamnati ta Tinubu a Jos, Allah ka tsine masa albarka. Duk ɗan durin wanda a Jos ya ƙara yi mana tallan wannan gwamnati ta Tinubu, Allah ka fita sha'anin shi, ka tsine masa albarka. An kashe musulmai a wajaje da dama. Kwanan nan bom ya tashi a Maiduguri, ko jajen shugaban ƙasa ban gani ta social media ba, balle ya je Maiduguri, amma ya zo Jos. Kwanaki an kashe wasu Kiristoci a Benue, shugaban ƙasa ya je. A fa daina raina muku hankali. Idan za ku gane ba a son ku, gane ba a son ku. In za ku gane ba a ƙaunar ku, ku gane ba a ƙaunar ku. Mu 'yan Jos ne, jinin Jos, a cikin Jos aka haife mu, cibiyar mu na Jos. Allah ya kai mu zaɓe, za mu ga ɗan durun wanda zai zo ya tallata mana wannan gwamnatin ta Muslim Muslim. Na rantse da Allah, ba malami ba, ko allo ne kai, sai ka ci kutuma durun uwarka.
Ni musulmi da ka kuke ganin gwanina Ahmad Bola Tinubu, wanda ya ɗaga tutar siyasarsu ya mata kirari da Muslim Muslim. Na ce ina ɗaya daga cikin masu ɗaga tutar musulunci, in kira jama'a ku taho mu yi Muslim Muslim. Na sani cewa kafirai na jin zafin wannan kalma, to amma ba akwai Kiristoci ba, ba akwai Yahudawa ba, ba akwai masu bautar magiro ba? Ni musulmi mai wa'azin musulunci da na ce Muslim Muslim, mai na taɓa nasu? Na hana Christian Christian ya faɗa ne? Na hana magiro magiro ya faɗa ne? Na hana ɗan tantar batete ɗan batete ya faɗa ne? Amma ni a matsayi na musulmi, Muslim Muslim, sha'a man sha'a au aba. Amma wani zai ce ai to demokradiya ne, ai akwai suwa ne ba sa sallah ba, ai kai ne wakilinsu. To mu muna sallah, muna azumi, kuma demokradiyyar kun ce majority carry the vote. Jama'a, gwauro da gwauruwa, tuzuru da tuzuruwa, Allah ya ba ku abokan zaman tare na aure. Za su iya haɗa wannan taron? To nan ina kiran ku dan Allah kowa je gyara ƙuri'a. Mu nuna wa duniya ƙarya kafirai suke da suka ce sun fi mu yawa a Najeriya, ƙarya suke yi. Ba dan Allah ya taimake mu na ce Muslim Muslim ba, mai ragon jini sai ya ce sun fi mu yawa. Da aka buga, Allah ya taimake mu muka kwantara su da ƙasa, su zo na biyu ma ba su zo ba. Ko sun zo? Sai na uku bayan murɗiyar su duka. Da haka ƙuri'a ta ta musulunci ce. Jama'ar musulmi, ta kufa. To kar wani ya ruɗe ku.
A gaskiya, Sheikh Sani Yahaya Jingir, ya kamata ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Talakawan ƙasa fa suna shan wahala. Wannan maganar Muslim Muslim da kake ta tallatawa, musulmai ba su ga amfanin shi ba. Babu wani abu kwara ɗaya da zaka ce yau gashi gwamnatin Muslim Muslim da kake ta ƙoƙarin tallata ta ta yi ma al'umma. Zuwan wannan gwamnatin ma talakawa suka ƙara shan azabar rayuwa da fitinar rayuwa tun kafin shugaban ƙasa Ya shiga cikin ofis, da ya zara tallafin mai, tun daga nan talakawan ƙasa ba su ƙara gane kansa ba. Amma har yanzu kana nan kana ƙoƙarin tallata gwamnatin Muslim Muslim. Ka mance a matsayinka na malami, shi fa mulki ko na wanda ba musulmi ba ne, idan da adalci yana ɗaurewa. Mulki idan ta musulunci ce, in dai har da zalunci, to wannan mulkin baya ɗaurewa. Kuma haka magabata suka faɗa, kai ka sani. Amma kuma kana ta ƙoƙarin tallata wannan gwamnatin da 'yan Najeriya da yawa ba su jin daɗin ta. Wannan maganan mun gasgata shi saboda a baya mulkin Jonathan, mu mun san Jonathan ba musulmi ba ne. Da yawa 'yan arewa sun nuna mushi kiyayya, kuma saboda ba musulmi ne, ba dan arewa ba ne, kuma haka ne. Amma da ya cire tallafin mai, da aka zo aka yi zanga-zanga, aka nuna mushi bai kamata ba, haka ya maida. Amma wannan gwamnatin, haka aka fito ana zanga-zangan tsadar rayuwa da a maida tallafin mai, amma suka buɗe baki suka ce in mutuwa 'yan Najeriya za su yi, ba za su maida ba. Sannan ga rashin tsaro ya addaba mutane, ga fatara, ga talauci, ga wahalar rayuwa. Ka ga mutum ɗan shekara 30, ka gan shi ya koma kamar ɗan shekara 50 saboda firgici. Haba da Allah, amma kuma a haka kuke fitowa kuke tallata cewa ai Muslim Muslim. To mu dai gaskiya abin da za mu yi ma, fatan da za mu yi duk wanda yake ƙoƙarin tallata gwamnatin da ta gaza ba mu tsaro, ta gaza ba ɗan Najeriya daɗin rayuwa, to sai dai mu mushi fatan cewa Allah ya haɗa shi da 'yan bindiga, kamar yadda Allah ya jarabci 'yan ƙauyaku ake gallabansu, ake addabansu. Allah ya gwada mushi, ya jarabce shi, ya ɗanɗana mushi, shi ma ya ji abin da ake ji. Idan aka yi haka, mutum zai dawo cikin hayyacin shi. Fatan da za mu ma duk wani mai goyon bayan mulki na zalunci a ƙasar nan, ko da ɗan jam'iyyar APC ne, ko ɗan jam'iyyar PDP ne, ko ɗan jam'iyyar ADC ne, ko ma wata jam'iyya ne, in dai mutum azzalumi ne kake goyon bayan shi, to Allah ya jarabce ka da fitinin da Allah ya jarabce yan ƙauye da shi. Shine kawai fatan za mu duk wani mai goyon bayan gwamnatin da ta gaza ba 'yan ƙasa tsaro da adalci. Shine kawai abin za mu.
Wallahi malam, maganganunka suna cutar da mu, maganganunka yana saka mana muna jin kwankwanto akan tafiyanka. Mun san cewa kana da ra'ayi malam, amma magana ake akan shugabanci. Kai shugaba ne, kana da tarin mabiya, kana da mutanen da suke yadda da kai, suke bin ka. Malam, idan kai magana ba ra'ayinka kake faɗa ba, a'a, abin da kake so mabiyanka su yi kake faɗa. Abin da kake so mabiyanka su suke faɗa. Ba magana ba ne na cewa a'a. Malam, you are not an ordinary person. Kai ba ordinary person ba ne. Kamar ni yanzu na fito na faɗa ra'ayina, na ce wane nake so, who cares? But kai kana da mabiya, but da akwai mutanen da sun yarda da kai to the level that duk abin da ka ce su yi suna ganin daidai ne, suna ganin ka baka kuskure. Wannan kalman ka da kullum kake yawan hawan mambari ka faɗa cewa Muslim Muslim ticket ɗin, don Allah malam, wannan kalma na cutar da mu. Akwai sarkin musulmai, ba za ka gan shi ya zo taro yana bayyana wa yake so ba, ko kuma yana bayyana ra'ayinsa ba. Me yasa? Sabiya da shi shugaba ne, akwai haƙƙi a kansa. Akwai shugaban wannan kan na Najeriya, ba za ka gan shi a taro ya zo yana ce cewa sun endorsing wane, wane shine ɗan takararsu ba. Ba za su yi ba, sabila da su shugabanaye ne. Idan kuka ce wane ɗan takararku, idan ɗaya daga cikin mabiyanku baya son shi, ya kake so ya yi? Wannan abin da malam yake yi yana cutar da mu, yana cutar da al'ummar mu, kuma bayan haka yana kawo saɓani a cikin mu. Yana kawo saɓani a cikin mu. Wannan social media ne, duk abin da ka faɗa ana ce musulunci ne ka faɗa. Allah ya sa mu dace. Ku saurari abin da malam yake faɗa.
Ga tutar musulunci in kira jama'a, ku taho mu yi Muslim Muslim. Na sani cewa kafirai na jin zafin wannan kalma, to amma ba akwai Kiristoci ba, ba akwai Yahudawa ba, ba akwai masu bautar magiro ba.